Har godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ƙara dawowa ni kaɗai ne, suna Abubakar Adam Funtuwa, kuma ina tare da Ramadan Garba Ramadan Uban Fada. Tuna shigo Kano, ai dole ne duna baran Kanawan Dabo. Dole ne mu Uban Fada ya ce wani abu. Ramadan, barka da kasancewa.
A batun masaukin iyali da ɗakunan kwana daidai da zamani, Aurora Smart Residence shine zaɓin da babu kai ko da na sani a cikin shi. Aurora Smart Residence an tsara shi daidai da buƙatun dukkanin masoya ƙawa da kuma amintacciyar rayuwa ga iyali, baƙi da matafiya. Katafaren ginin muna ƙunshe da ɗakuna kamar haka: 2 bedrooms apartment, 1 bedroom apartment da kuma single room, dukkaninsu ɗauke da kayan alatu daidai da buƙatar kowane iyali da kuma matafiya cikin farashi daidai da aljihu. Baya ga tabbataccen wutar lantarki awa 24, muna da nagartaccen yanar gizo wato intanet, wuraren motsa jiki, wuraren shaƙatawa daban-daban da kantishan kofi don gamsar da abokan hulɗa. A ɓangaren tabbatar da tsaron abokan hulɗa da haba-haba da baƙi, ba mu da tsara. Aurora Smart Residence na nan a gini mai lamba 7 Coldarling Street da ke Nitel Junction da ke unguwar Wuse 2 a tsakiyar babban birnin tarayya Abuja. Domin hulɗa da mu, a ziyarci adireshin mu ko kuma kiran lambobin waya kamar haka: 08182232323 ko 07072293949 A Aurora Smart Residence, ba a kewar gida.
Sai lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan. Al'amarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma dukkan al'ummar musulmai na faɗin duniya na Najeriya gabaki ɗaya masu bibiyar raka wasannin mu, ina musu fata alkhairi da kyawun.
Ramadan ba ɗauko sabon hirar shi hida a dasa daga inda aka tsaya, kuma na san inda na tsaya. Shi bai ma sani ba, amma na san inda aka tsaya. Ramadan, a daidai wannan lokaci za a iya cewa masoya na cike da alhini da kuma wato baƙin cikin cewa ba sa ganin aikin Ramadan. Hannu sai ya ɗanta kuma sai koma. Amma yanzu an yanke shawarar za a tsaya hannu a yi magani ga baki ɗaya ka ba fara wata ne ko mu dasa, ko kuma a'a yanzu ma wasa zai iya kama.
Ai to hannu ai ba ciwo yake ba, yanzu ma wasa ya iya kama. Kawai dai akwai abubuwan da ka san an ce in mutum yana da kyau ya ƙara da wanka, ko ba haka ba ne ba? To akwai ɗan shirin da nake yi ne, ko ba haka ba ne? Ni lafiya ta lau, na warke, ko da yaushe zan iya kasancewa, ko da yaushe zan iya komawa wasa.
Yanzu na tsohon da kai ko ɗan shirin da kai na kwana 2, idan kai hango maka wasu masu rawar kai, ko kuma dai ni ne kawai nake?
Ido na hango masu ruwan kai, yara yara masu neman suna mana. Ido na hango mu, tunda kaga Bahagon Alkawaji har ya fara turo Bahagon shi Sangoje yake ko wane ne ya zo ya kama ni, wasu yara yara suna kama ni, kallon su nake yara yara. Ka san neman suna dole ka sha wuya. Mu ma da muka wazo da muka yi suna da su ma suna so su nemi suna, suke zuwa idan na tube suke kama ni dambe, amma mai kallon su nake, ina ƙyale su ne kawai, ina forget ɗinsu kamar na manta da su, amma kuma ina sane da su.
Za a je a dawo lissafi da kansu. A damban baya baya dawo wannan da kai, an ga fafatawar da kai da dogon VIO, wanda kusan zan iya cewa da shi ka buɗe wannan shekara. Ya ka ji a wannan damben, ganin cewa ana ganin cewa jinya ka dawo ka fara wasa, ko ka je training ne ka fara wasa da wasan, ka sare wannan wasan dama, ko kuma dama ka san irin already ka riga ka ayyana wannan wasan dama ka ga
A ni dama already, ni dama duk sanda fa zan dawo wasa, already ni dama cikin shirin nasara nake, tunda kaga mu Allah muke gaya ba wani ba. Ko da yaushe za mu yi wasa muna roƙon Ubangiji, Allah Ubangiji ya sa mu shiga lafiya mu fita lafiya, kuma Allah Ubangiji ya bani sa'a na buge shi, kuma aka tashi wasa lafiya lau.
Na yi maganar masoya suna damuwa na cewa kila yanzu ana ganin Ramadan baya, amma kuma ga yara sun cika gida. Zaka iya, akwai yara da suke amfani da sunan Ramadan, kan mutum nawa zaka iya kira wannan na suna amfani da sunan Ramadan wanda suke fice, wanda kowace zaka iya kiran sunan?
To an yanzu mutum ɗaya ne wanda tabbas mutum ɗaya ne ni a cikin yara na wanda zan ce mai yi yayi, wanda zan ce mai bari bari. Jiniyo na shi ne ke jin magana ta, bago na ba jin magana ta yake ba.
Amma dai yana yaƙi ai.
Yana yaƙi dan yaƙi, amma kuma ba jin magana yake ba.
To amma ai kai ina ga tunani na san a tare yaƙin ne, idan tare ma yaƙi kuma ya sha alwashin dukan duk wanda bai kan Bahago Ramadan, ba ganin cewa wannan ya isa abin alfahari ne, kuma abu ne dama wannan akan samu dama in Saboda yarinta da kuma tasowa dole a samu wannan, kai ma kai.
To ai bara ka ji in gaya ma, bin na gaba bin Allah. Mu ma sai da muka bi na sama da mu, suna gaya mana gaskiya, suna ba mu shawara a koda yaushe, kuma muna amfani da ita. Muna dai suna dai gaggaya mana gaskiya kamar dai ƴan damben mu na arewa wanda muka taso a hannun su, irin su Autan Ɗan Bunza, su Mustapha Ɗan Shago, su Shamsu Ɗan Zaki, kamar ire-iren su ne da sauransu wa'anda muka taso cikin su. To sai da muka musu biyayya muka samu ma za mu zama wani abu a rayuwa a cikin wannan harkar. Ita wannan harkar ɗan lokaci ne na ɗan lokaci, Allah ya ara ma lokaci na ɗan lokaci kaza ka yi mutum ya gama. To amma mu alhamdulillah gashi a hakan ma ba dan muke ba, amma kuma masoya ƙaruwa suke, kullum tambaya ake wane yaushe zai dawo wasa. Ina nan ba daina wasa ne ba, ina nan zan dawo wasa da ikon Allah, kuma zan ma fi damben da na yi a da da ikon Allah.
Da kai wannan magana sai muka tuna ko ɗazu Ɗanliti yana magana cewa ka ci champion sau biyu a Warriors kuma ka ci damben mota. Za mu dawo fafatawa a damben Warriors, wanda bayan baka nan ko kuma ka fita wasan an fitar da kai a cikin wannan, baka shigo cikin tsarin wanda ya shiga wato wasan ƙarshe ba, an samu gwanaye. Me saƙonka ga waɗannan gwanayen na kai ma sun haye wannan position ɗin, wato sun samu waje su zauna an bar musu wannan, ka wuce wannan, ko kuma a'a akwai mai wuri ya dawo da za a yi idan aka dawo fafatawa?
To ya kai ka sani mai wuri ya dawo mai tabarma na ɗaya ake cewa ko? To ya muka dawo Warriors mai wuri ya dawo mai tabarma na ɗaya. Ba dai mutum ba sai dai Allah gaskiya, in dai kaga an koma Warriors kaga ban tafi final ba, to kawai wani muƙaddari ne daga Ubangiji.
Akwai wasu fa ƙwari manya da aka kawo waɗanda suke masu zafi ne a cikin wannan tafiya.
Su waye a cikin tafiyar? Bahagon Ali Kansila ne fa. He wasu waye? He su waye da su waye?
Wallahi shi da je maka Ramadan.
To wa?
Babu Ali Kansila.
To ani wallahi bana kawo shi a kaina babu Ali Kansila. Wallahi ko dai da minti ɗaya bana kawo shi a raina. Ni duk duniya in dai Bahago yana kawo min dambe wallahi ba zai bige ni ba.
Babu abun da ta ka?
In babu ni Bahago dai ba wance ba Bahagon da ta bige ni ba, akwai Bahago da suka bige ni da dama. Amma me in dai kaga Bahago ya bige ni, ni na tashi.
Manu na nan bai tawo ba.
Manu?
Bai fita ba.
To Manu wa yake da shi? Manu ai bana ta shi.
Za ka cin baka ta Manu.
To Manu ai yanzu Manu.
Kisa nawa tsakaninka da Manu?
Kisa uku na mai.
Kisa nawa maka?
Bai taɓa bige ni ba.
Eh, duk da ban fadda rai ba dai. Da zan iya ce.
Ya bige ni kai ka kawo.
A'a, ni ma ban da ilimin abin. Ban da ilimin abin. Mun wuce da wannan, akwai aminin ka a wannan harka wanda yanzu shi ke riƙe da wannan kambu kuma ana ganin yana da zafi.
Wane ne?
Wa aminin ka?
Wane ne amini na? A ina, kudu ko gurin mana? A kudu Sha'aban.
To.
A arewa kuma amini na Alasan Ogan Ɓoye.
A gurin ma dafa.
A gurin waɗa amini na wani ɗan iskan ne Bahagon Ali Kawoji.
Wanda ya wacin ne?
Daga shi sai gaskiya ni a gurin waɗa ma ba zan ce ni mutum ɗaya ne amini na ba, gaskiya akwai ƴan nan da muke mu'amala da su ta mutunci ta arziki da su. Kaga kamar irin Bahagon Zayyanu, Manu, Garko Kurma, Bahagon Ali Kawoji, Autan Ebiyar, duk akwai kyakkyawar fahimta tsakaninmu da su. Amma me da zarar fa an shigo filin wasa amma kuma wasan ake yi, damben da ba ke ja dan ba ake yi.
Da wannan aka zo na zo level ɗin da zan tambaye ka batun gwani wanda za a iya cewa ba san kai. Ba ni gwanaye guda biyu daga ɓangare ba ruwana da Jamus. Daga wannan ɓangarorin guda biyu wanda gwani ne da kaji an ce sun bar dambe zaka ce kai gurma da sun mutu, a'a kudu sun gudu, da an ji wannan guda biyu sun fita, ko yaƙi za a je kaji gurma sun ɗauki waɗannan mutanen daga wannan ɓangarorin, kasan cewa eh kana samun sanar nasara saboda gwanaye ne mutum biyu daga kowane ɓangare.
To ni yanzu a gurin maɗa waye zan ce gwani? Ni yanzu a gurin maɗa waye ne zan ce mai wai gwani? Duk yawanci sun Sun yi buga-bugan su ne sun gama.
Dai yan kar idan ba sa dambe.
A yanzu ba za a siyo ga ɗan dambe guda ɗaya wai a gurin waɗa a ce wai wanda shi mai lokaci ne baya faɗuwa ba. Ni ba a yi shi ba wangan sa.
To dama ai ko ɗan dambe yana faɗuwa. Idan wanda an gansu dama an san wannan gwanaye ne, za a iya cewa eh wani sa da
Gwani ɗaya ne to a nan gidan Bahagon Ali Kawoji. Dama shi wannan gwani ne a duniya ba ta sani. Gwani ne shi kaɗai ne gwani a cikin gidan nan. Amma sauran yaran da suke duk tarkace ne.
Muje, na ji an samu ɗaya a can, muje kudu.
To ɓangaren kudu kuma a yanzu babu wani gwani.
Kalli kudawa ka gaya musu.
Ɓangaren kudu a yanzu a jihar Kano babu wani gwani.
Ok, iya jihar Kano ne?
To a iya jihar Kano babu gwani, amma kuma suna da gwanayensu. Ko ba haka ba ne ba? Suna da gwanaye dan gwanayensu, amma dai a nan gidan damben jihar Kano ni ban ga gwanayensu ba.
Saboda ba wanda ya taɓa buge ka cikin nan.
Ba yi saboda babu wanda ya taɓa buge ni ba, saboda tsoro suke dan mara gurmaɗa.
A wannan kila wata kara ce, amma in dai za su ji tsoron
Ba wata kudawa, wallahi tsoron gurmaɗa suke yi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah dai Annabi Muhammadu Adam Mutuwa, inda a ce ina da lafiya, na rantse da Allah gurmaɗa ko gurmaɗa dai da tuni sun bar Kano.
Duka saboda duka.
Wallahi yau in na daki wannan, gobe wannan zan buga, jibi wannan zan buga. To amma ka san wani hani ga Allah bai wani kowa da kalar jarabawa shi a rayuwa. To ni wannan abu da wannan ciwo lalura da take jikina, wannan jarabawa ce ta Ubangiji. To ina nan ina haƙuri, ina nan ina haƙuri,
Lokacin lafiya
akwai lokacin da Allah zai mai mun da wannan jarabawa kuma ta zama alkhairi nan gaba a gare ni.
An taɓa ɗauko kiɗa Ramadan ranka ya ɓaci, ka ji kana zubar da hawaye saboda ga bikin zuwa babu zan ɗaurawa?
Eh wallahi, ba rana ɗaya ce rana da Labaran Ɗan Gombe zo Kano. Gaskiya na ji babu daɗi, ga abokanan dambe amma mai ba lafiya. Ya za ka ikon Allah ne.
Ramadan, wace kalma ake maka a waƙa wadda take taɓa zuciyar Ramadan, wanda ko aljani ne, kalmomin kawai nake so kaman ko guda biyu ko uku wanda zaka iya riƙewa, waye mawaƙin sa, na wata kalma ce aka faɗa ko me sai dai a yi ba Ramadan amma ya je?
To ai kalmomi ne da yawa.
Ba ni guda uku.
Kalmomi ne da yawa wanda Labaran Ɗan Gombe yake gaya min, wanda gaskiya da na gudu ƙwarar na faɗi ko na faɗi na biya da suna.
Ba ni kalmomin nan.
Wanda yake akwai inda Labaran yake cewa, "Maye, me kake nufi ga mutuwa?" Yana nufin me kake nufi ga mutuwa, yana nufin me nake Me zan yi in ba kisa ba.
Da kake yi?
Kaga wannan kalmar ma tana ƙara fusata ni sosai. Kuma in na ji ya ce duna baran Asiwaju ko kuma ya ce duna baran Janwai da Ganduje, to sai fa inda ƙarfi na ya ƙare gaskiya.
Ramadan, wani saƙo za ka yi wa masoyanka na ganin cewa wato an ba su haƙuri kuma wasa zai dawo, za a yi ma ƙila fiye da abin da aka yi a da?
Sani to ba abin da zan ce wa masoyana, ina musu fatan alkhairi, su gaba da mu addu'a. Ka san komai lokaci ne, wani hani ga Allah baiwa ne. Mu ma a damben nan mu ta tunanin za mu zama wani abu a dambe ba, kuma Allah ya sa muna da abinci a cikin wannan harkar. Kuma gashi ni tunda nake a dambe ko targaɗe ban taɓa yi ba, amma na samu lalurar ciwon hannu. To amma mai alhamdulillah, ina nan ina ta haƙuri, ina miƙa Allah lamarin shi. Ni na san ba wanda ya isa min abin da Allah bai mun ba. Duk abin da ake so na rayuwa Ubangiji ya ba ɗan adam, ni dai Allah ya bani, ba abin da sai dai in gode mai, ko ba haka ba ne ba. Su ma ƴan damben sauran da suke dambe, ba abin da zan ce musu, Allah ya sa su ci amfanin kuɗin damben da suke samu, ba su je su shigi ta damben da suke samu ba. Masoyan mu kuma masu kallon bibiyar wasannin mu, su gaba da taya mu da addu'a. Insha Allah muna nan ba da jimawa ban Allah ya yarda. In Allah ya nuna na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zan dawo wasa kuma in ci gaba da wasa yadda nake kamar da. Insha Allah ko ina fatan masoyana su gaba da yi min addu'a, su gaba da yi mana addu'a, masoyanmu na Nijar da na Saudiya da na Chadi, Kamaru, Ghana, ina ne sauran dai ƙasashen wajen nan masu bibiyar wa raka wasannin mu irin su Cote d'Ivoire haka. To ina yi wa iyayen gidanmu su gaba da mana addu'a. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ka raba mu da wannan sana'ar lafiya.
To masu kallon mu, muna godiya sosai da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Suna Abubakar Adam Funtuwa. Ka amanta ai subscribing, ai liking, ai sharing, ai commenting duka a wannan tasha ta AA Funtuwa TV. Bisalam, na baku lafiya.